Jama'ar musulmi, aikin hajji ibada ce mai girma daga cikin ibadojin addinin musulunci, waɗanda duk mutumin da ya sami yin aikin hajji yadda ya kamata ya je ya dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an kankare mishi ainihin zunuban shi, zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Wannan kaɗan daga cikin falalar aikin hajji ce. Aikin hajji ibada ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta ta daga cikin ibadoji waɗanda suke farillai rukunai na addinin musulunci. Waɗanda rukunin farko na addinin musulunci shine kalmar shahada, rukuni na biyu sallah, rukuni na uku azumi, rukuni na huɗu zakka, rukuni na biyar aikin hajji. Shi aikin hajji a cikin Alkur'ani Allah yana cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamina. Aikin hajji Allah ya ce ya farlanta wa mutane ga duk wanda ya samu ikon zuwa gare shi. Ga wanda bai samu ikon zuwa ba, hajji ba ta zama farilla ba. Na daga cikin ainihin ikon zuwa shine lafiya da wadatar guzirin da zaka je ka dawo lafiya, ba ka tafi kana roƙo ba ko kana maula ko bara. Sai Allah ya ce amma wanda ya kangare ya ƙi zuwa aikin hajji a halin yana da sarari, to Allah ya wadatu, domin Allah yana da wani ɗaki a sararin sama ta bakwai, sunan shi Albaitul Ma'amur, yana saiti da Ka'aba ne. A kowace sa'a akwai mala'iku 70,000 waɗanda suke kewaye ɗakin nan, in suka wuce ba za su dawo ba har duniya ta tashi. To idan mun je mun yi aikin hajji a Ka'aba ba mu ƙari Allah da komai ba, alherin yana dawowa kanmu ne. Idan kuma ba mu je ba, to ba mu rage Allah da komai ba, domin Allah wadatacce ne, yana da bayi masu tsarki waɗanda za su ci gaba da mishi tawafi da sa'ayi har duniya ta tashi.